على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن دعا بدعوته واستنى بسنته إلى يوم الدين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Bayan ka ‘yan uwa masu albarka, ina mana sallamar musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Bayan sallama, ina jin karatunmu zai tashi a shafi na 281 ne cikin wannan littafi mai albarka na Alwajizu fi fiqh sunnati wal kitab al aziz na babban malami ad-daktor Abdul Azim bin Badawi. Na'am, shafi na 281 a da 82. Na'am, nan ne ko? A da ɗaya zuwa da biyu zai zama. Ina jin za mu tashi ne a wama ahsan qaulul Malik, qaul Imam Malik radiyallahu anhu li rajulin arada an yuhrima qabla Zil Hulaifa. Nan ne za mu tashi. Ma'ana mun yi bayani akan miƙati, miƙati ɗin nan da miƙati zamani da miƙati makani. To a wajen bayanin miƙatin ne kuma muka yi maganar, kun ji, an haramta mutum ya tsallake miƙati bai yi harama da hajji ba, kamar yadda kuma an karhanta ya yi harama da hajji bai kai miƙati ba. Kun lura? To anan ne muka tsaya, za mu tashi wa ma a hasana ƙaular Imam Malik rahimahullahu lirajulin, ya ce menene mafi kyau sama da maganar Imam Malik da ya faɗawa wani mutum arada an yi hurima ƙabla Zulhulaifa, yana so ya harama da hajji kafin ya je miƙatin da ya kamata yi. Kun ji? Aka ce da shi la tafa'al fa inni aksha alaykal fitna. Imam Malik ya ce da shi karkai haka domin ni ina ji maka tsoron fitina. Faƙala sai ya ce wa ayi fitnatin fi hadhihi, wace fitina ce kuma a cikin wannan? Kun ji? Ya ce inna ma hiya amyalun uriduha, ya ce ‘'yan mulamulai ne fa ban ƙarasa wurin ba. Ƙala sai ya ce wa ayi fitnatin a'azama min an tara annaka sabaqta ila fadilatin qassara anha Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Shi yana ganin kawai ‘'yan mulamulai ne zan ƙarasa wurin. Imam Malik ya ce masa yau wace fitina ta wuce ka ƙetare abin da, kun ji, ka taƙaita kai ka kasa kaiwa inda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya bada umarni a yi harama da hajji din. Wacce fitina ta wuce wannan? Inni sami'tu Allah yaqulu, ni na ji Ubangiji ta'ala yana cewa falyahzaril ladina yukalifuna an amrihi, waɗanda suke sabawa umarnin manzon Allah to su kiyayi an tusibahum fitnatun, kada fitina ta same su, aw yusibahum azabun alim, ko kuma azaba mai raɗaɗi ta same su. Da haka shi yana ganin kaman ba komai bane ba, inda manzala din yace ai harama da haji yan mulamulai ne saura kaɗan in ƙarasa. Kun ji? Shi kuma Imam Malik yana nuna masa babu haɗarin da ya wuce ga inda manzon Allah ya ce ka kai ka kasa kaiwa, ko ga inda manzon Allah ya ce ka kai ka tsallake wannan gurin. Ina fata an gane. To na kuda ta gaba da zamu shiga kanta ita ce mujawazatul miqati min ghairi ihrami. A gane? Mutum ya wuce miƙati din bai harama da hajji ba a gurin, kuma yana so kuma ya aikin hajji. Kun gane?
Malam ya ce man jawazal miqata, wanda ya tsallake miƙati, gairu muhrimin, bai harama da haji ba, wa huwa yuridul hajja, kuma yana sanya aikin hajjin, wal umrata, kuma yana sanya umara din, summa aharama ba'da mujawazatihi, sannan bayan ya ƙetare gurin sai je harama da hajji din. Kun ji? To abinda malam ya ce, faqad asima bidhalika, kai tsaye wannan yayi aikin zunubi. Ga inda aka ce ka tsaya ka yi, shi fa ba kasa kaiwa ya ba, sai ya tsallake gurin, sai ya can wani gurin yayi. Ya ce wanda duk yi haka to ya yi laifi da yin haka. An gane? Kuma wala ya zahaba anhu al-ithmu, wannan alhakin da ya ɗauka, wannan laifin da ya ba zai tafi ga barinsa ba, illa an yaquda ila al-miqati fa yuhrima minhu, sai dai idan ya koma miƙatin ya yi harama da shi. Kun gane maganar? Mana ya halatta bayan ya tsallake miƙati ya je ya yi harama da haji a can wani guri, sai aka gaya masa a doka fa hakan laifi ne, sai ya koma baya ya dawo miƙati din, sai ya harama da haji a nan. To yanzu ya wankewa kansa wancan alhakin da ya ɗauka. Ina fata an gane. Kai bayan ya yi ɗin haka ɗin ma, in ya dawo ya haka ɗin kai, summa yutimma sa'iran nuskihi, sannan ya cika sauran ayyukan hajjinsa. Ba aikin hajji ba, duk sauran aikin ibadu ba a so mutum ya yi abin da ra'ayi. Kun gane? Don haka aikin hajji wani aiki ne da ake yin sa sau da ƙasa bisa ga yadda manzon Allah ya karanta. An gane? Sai ya ce fa illam ya'ud, amma idan bai dawo ba fa, ya tsallake miƙati bai harama da hajji a nan ba, ya tsallake ya je can ya gaba yi, aka faɗa masa bai dawo ya sake ba. Kun ji? To fa nuskuhu sahihun, aikin hajjinsa yayi, amma dai wa qad lahiqahu al-ism, amma dai ya ɗauki alhakin tsallake wannan gurin bai harama da hajji a nan ba. Ina fata an gane. Shine magana. Sannan ya ce wala dama alaihi. Kun ji? Wala dama alaihi li hadisi Sufwan bin Ali an ya'la qala li Umar radiyallahu anhu arini nabiy sallallahu alaihi wasallam hina yuha ilayhi. Qala fa bainama an-nabiy sallallahu alaihi wasallam bil Ji'rana wa ma'ahu nafarun min ashabihi ja'ahu rajulun faqala ya Rasulullah kayfa tara kunji fi rajulin aharama bi umratin wa huwa mutadammihun bi dhibin. Fasakata an-nabiy sallallahu alaihi wasallam sa'atan وجاءه الوحي فأشار عمر إلى يعلى فقال أي فجاء يعلى على رسول الله صلى الله عليه وسلم ثوب قد أذل به فأدخل رأسه فإذا رسول الله صلى الله عليه وسلم محمر الوجه وهو يغط ثم سري عنه فقال أين الذي سأل عن الأمرة؟ فأتي بالرجل فقال اغسل الطيب الذي بك ثلاث مرات وانزع عنك الجبة واصنع في أمرتك كما تصنع في حجتك. Allahu akbar. Yace yana da, muka ce yana da laifi wanda ya tsallake miƙati ko? Sai muka ce wala dama alaihi, amma ba zai dawoma a kansa ba. Saboda me? Saboda hadisin Safwan bin Ya'la. Ay Ya'la qala, yace qala li Umar, Ya'la din yace da Umar. Kun gani? Arinin nabiyya sallallahu alaihi wa sallam hina yuha ilayhi. An nuna mun ma'aikin Allah sallam lokacin da aka yi wahayi zuwa gare shi, ko lokacin da ake yin wahayi zuwa gare shi. Qala ce bainama annabi sallallahu alaihi wasallam bil Ji'rana, manzo Allah sallam yana wani guri da ake kira Ji'rana, wa ma'ahu nafarun, a tare da shi akwai wasu mutane min ashabihi, daga cikin sahabbansa. Kun ji?
Faja'a rajulun, sai wani mutum ya zo masa, faƙala ya Rasulullah, ya ce ya ma'aikin Allah, kaifa tara min rajulin, ya kake gani dangane da mutumin da a harama bi umratin, kun gani, yayi harama da umara, amma a lokacin.